Gurutun me ba Malam Lawan Triumph kariya, me kake cewa a laccan ka da kai da ka sa mata suna Triumph? Dan maimaita abin da kake faɗa.
Abu na biyu, maganganun da Malam Lawal Triumph ya faɗa, wadda ake ta takun saƙa a kai, jumloli ne guda biyu, cewa ai 'ya'yan arna ma ana haihuwansu da kaciya. Na biyu, 'ya'yan tumaki ma ana haihuwansu da tozali.
To ya isa na ma gaya mun kai ba malami bane. Yau na tabbatar da cewa kai ba malami bane. Damun already Abul Fatai ya daɗe yana faɗa, ya ce kai ba malami bane, ka dai iya gyara tabarau, kuma ga gemu ka riga ka sa, ga gemu ya riga ya fito maka. So Malam Umar Sani Fagge, malamin Allah, gaya musu yanda ake kiyayewa akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan gaya musu.
Idan mutum ya kuskure ya furta wata kalma, hukuncinsa kisa ne. Ya ce ta ƙarshen ta shidan ita ce wadda ya ce kalmar ba zagi a ciki, babu wulakanci a ciki, babu naƙastawa a ciki, sai dai in ta zo mutum bai kiyaye da girman annabta ba, bai kiyaye da girman risala ba, bai kiyaye da girman zaɓi na Allah da i ba. Saboda ka in yi wannan jikinsa ya gaya masa, in an gane ma kashe shi kawai. Na bakwai shi ne wanda duk muke karanta na tarihin annabi asan an haife shi maraya, an riƙe shi, wane ya raine shi, daga hannun wane ya koma hannun wane, sannan har zuwa lokacin da ya aure alaihi salamu, da irin yadda ya je ya kiwo na dabbobi ana biyan sa kuɗi. Ya ce wannan kana iya faɗa, amma a duk lokacin da aka fahimci wannan labarin da kake bayarwa kana so ka kalli annabi ne a raine, to hukuncin ka kisa ne. Sai in kai hatta waƙa wadda kafirai suka yi wa annabi zambo, ce in ka haddace ta ka kafirta. Saboda annabi sai bayan da za a yi ka ɗauki abin da ya shafe shi ka dinga hira da shi kana jin daɗi, an taɓa mutuncinsa. Ina so wannan abin da za a ɗauke shi wa'annan guraren da aka yi magana ku dinga sa kuna ji, kowa sai ya firgita, kowa sai ya shiga, sai ya hau siddi. Kuma ya ce dama abin da isa yi wannan kenan, saboda rashin sani zai sa Ubangiji shi kuma duk wanda ya ƙwarzanan masa annabi alaihi ko da sani ko babu, sai Allah ya sa shi a wuta ya banke shi, kowaye shi. In kana neman abu mai haɗari a kowace irin fuska shine mu'amala da annabi alaihi salam. Mu yanzu mun zo cikin zamanin wawaye da jahilai, sun ɗau annabi kamar abun wasa, ko abin da ya ga dama yake faɗa, wai yabo yake ko kaza yake, waye shi? Ni na ba ku shawara a saurari wayannan matakai guda shida da ya faɗa, har na bakwai ɗin da ya ce ba komai tarihinsa ne zunzurutu, amma ko shi in kana mayarwa kana kallon annabi sama da wulakanci wulakanci, to wuta zaka. Kuma in aka gane haka ke hukuma kamata ta yanke maka hukuncin kisa. Duk inda kake tsammanin annabi alaihi salamu ya wuce wannan, ka dubi girman annabta, ka dubi girman manzanci, ka dubi girman zaɓi da Allah yi, ka dubi girman yadda. Sannan duk da ya masa wannan kuma sai ce ya ba da umarni a girmama shi, ya ba da umarni a ji nauyinsa, ya ba da umarni a kyautata masa, kuma ya hana wani makaluki ya faɗi kalma yanda zai magana ɗan uwansa wane wane, an hana wannan, an haɗa kama sunansa ƙarara alayhi salatu wassalam. Saboda haka sai mun yi hattara, in ba haka ba harshen mu zai yanka wuyan mai kai mai baro mu. Allah ya kiyaye mu. Amma ilimi shine maganin wannan. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Sai akan annabi alaihi salamu a nan ne lecture ne tarihin matan annabi alaihi salamu, iyayen mu mai ruwanulla alaihinna. Nace annabi alaihi ya rasu ya banna na Aisha radiyallahu anha tana da shekara 18. A nan wata turbuto mun takarda waye kuma ya aure ta bayan wannan. To anan na san ba a san annabi ba alaihi salam. Yace ba mu ga ta zama ba, domin duk wanda yi masa wannan za a sa shi a kurye wuta a banke shi. Duk wanda yi wa annabi alkai ko irin ayoyin Qur'ani Irin su Abasa wata walla, ka fassara su yanda suke a haka, sai an saka a gure wuta an banke ka, ya fi gaban aimar wannan.
Kun ji abin da Malam Umar Sani Fagge Abin da muke so mutane su gane shine a nan gurin, yau mutanen da suka ba addinin musulunci, mutanen da suka ba addinin musulunci gudunmuwa, in dai a cikin garin Kano ne, ba wanda isa ya cire gidan na Sheikh Malam Nasir Kabara.
Kowanne kai sai ka shiga wuta.
Yau lokacin da Abdul Jabbar aka tsitsiye shi, a lokacin har da 'ya'yan Sheikh Malam Nasir Kabara aka je aka tsitsiye Abdul Jabbar. Saboda me? Wani abu ne akan ma'aikin Allah aka zo da shi, ake so ya kare kanshi. Yau shi wannan guruntun din ya zo yana ba shi kariya. Can na wasu yara wasu na faɗin cewa wai gwamnan Kano idan ya sake aka yi wannan abin ne ko menene, ba za su ƙara zaɓen gwamnati Abba Gida. Ga damun kun zaɓe shi ne. Idan ana neman mutumin yau da a cikin garin Kano mutanen garin Kano suke yadda da irin mulkin shi da irin abubuwan da yake yi na consider ɗan al'umma, Abba yana ɗaya daga ciki. Yau adalci ake buƙata akan irin wannan misalan da ya ba da akan janibi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun ji abin da Sheikh Umar Sani Fagge yake faɗa, yake cewa ko zamba aka ma ma'aiki ka haddace wannan waƙan zamba kaɗa kai ɗan wuta ne. Ka duba irin kiyayewa da ake a cikin akan magana akan ma'aikin Allah. So abin da muke so mutane ku gane shine Malam Lawan Triumph dole sai ya zo ya nuna inda magabata suka nuna irin wannan misalan da ya ba da a lokacin da yake magana akan wannan magana na mutanen da suke faɗa cewa manzon Allah ya an haife shi da kwalliya idan shi manzon Allah ya haife shi da shayi da wasu abubuwa. Ya zo ya kawo wasu misalai wanda ni ba zan iya maimaita wannan misalan ba saboda baki na Allah na tuba, Allah ka tsare ni da faɗan irin wannan abin da Malam Lawan Triumph ya faɗa. Don haka al'umma ku gane malaman Allah, ku gane wa'innan malaman malamai ne na social media. Yau a cikin garin Kano muna da malaman da suna koyarwa, kyamara irin wannan da muka sa yanzu muke magana ba za ka iya sa musu ba, saboda suna tunanin kada wani abu ya shiga cikin zuciyarsu ya zamanto al'umma suna kallon su akan cewa masu ilimi, Allah ya riga ya ba su ilimi, shi ne suke nuna ma duniya. Kada wani abu ya shiga cikin zuciyarsu ya zamanto wannan abin ya sa musu girman kai ko wani abu a tattare da su. Kuma suna da magoya baya, suna da ɗalibai, duk sun fi wa'innan ɗaliban su ma sun fi wa'innan mutanen da suke kare wannan malamin tarawih din. Waye ku? Nawa kuke ga baki ɗayan ku a cikin garin Kano? To don haka har in dai za a iya tsaye Malam Abdul Jabbar, ba abin da zai hana a tsaye Malam Lawan Triumph da mabiya da al'umma da kowa da kowa. Malam Abdul Jabbar duk ya fi malaman izalan garin Kano, amma mutumin nan aka hana aka tsiye shi, kuma yanzu haka yana prison. To kai waye kai? Malam Triumph, dole sai an tsiye ka, kuma dole sai an yi wannan abin, kuma dole sai ka nuna inda wasu magabata suke magana akan ma'aiki suke sa irin misalan da ka sa. Nagode, thank you so much.